Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shi gaban wannan shiri namu mai suna tsarin iyali, inda a darasinmu na baya muka yi magana akan duba ga shi addinin musulunci idan yana da buƙatar tsarin iyali ko baya buƙatar tsarin iyali. To insha Allahu wannan karan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shine wato wancan da muka yi magana, mun yi magana akan cewa za a iya duba shi ainihin mawƙifi na addinin musulunci a gani yana da buƙata zuwa ga tsarin iyali ko ba shi da buƙata. To shi kuma wannan da za mu yi magana akan shi shine zai zama kamar sharaɗi ne na shi wancan na baya da ya gabata. Ma'ana ba wai saboda addinin musulunci idan aka duba aka ga yana da tsarin iyali sai zama a yi dinga abi duna nizam ba, a yi ta abu ba nizami, a yi ta haifo 'ya'ya ba nizami. Sharaɗi ne idan ya zama da cewa addinin musulunci yana da buƙata zuwa ga 'ya'ya, kenan baya buƙata zuwa ga tsarin iyali, to za a duba ne a tsara a gani, ba wai a rinƙa haifo yara wanda za su zo su rinƙa haifar ma da addinin musulunci abin da ba shi kuma addini yake da buƙata zuwa gare shi ba. Misali, idan ya zama da cewa za a rinƙa haifuwan 'ya'ya wanda su rinƙa janyo ma addinin musulunci zagi a daidai wannan lokacin, za su rinƙa janyo mai kushe ko kuma su rinƙa janyo mai abu na alawadai, wanda in wani ma yana da buri ko sha'awa na ya shiga addinin, zai zama cewa irin waɗannan 'ya'ya sun toshe, sun fitar da wasu ɗabi'u wanda zai sa wani wanda yake da sha'awa ya ji ya koma baya ga sha'awa. To idan ya zama cewa irin waɗannan 'ya'yan su ne za a rinƙa samarwa, to a lokacin za mu iya cewa addinin musulunci gaskiya baya da buƙatar irin wannan. Shi a koda yaushe addini yana buƙatar abu ne wanda zai kawo mishi ci gaba, ba wanda zai rinƙa durƙushe shi yana mai da shi baya ba. Saboda haka addinin musulunci a koda yaushe idan ya sa abu to yana son afdal ne, kenan mai kyau yake so, ba kuma wanda zai zo ya zama cewa an rinƙa samun matsala daga baya ba. Duk za mu ga akwai ayoyi da yawa wanda suka yi magana akan ‘ya'ya ɗin, kamar aya almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, da kuma hadisai wanda annabi yana cewa tazawwajul waludal wududa, ku haifi mace mai haihuwa kuma ku auri mace mai haihuwa kuma mai ‘ya'ya. Sannan kuma annabi a wani hadisin sai yana cewa tanakahu takasaru fa inni mubahun bikumul umam yawmal qiyamah. Akwai nasosi wanda suka yi magana su wanda suke nuni akan buƙatuwa zuwa ga yara. To amma kuma idan muka tsaya muka duba inda annabi yake cewa tanakahu takasaru fa inni mubahun bikumul umam yawmal qiyamah, annabi yana cewa ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku wannan al'umma a ranar tashin alƙiyama. Sai mu duba mu gani shin irin 'ya'ya wanda za su zama ƙwaƙƙawa ɗin 'yan fashi da wanda su rinka ashararanci cikin ƙasa, irin su ne annabi zai yi alfahari da su ranar tashin alƙiyama? Irin wa'annan mutanen? Dole annabi zai yi alfahari ne da mutane waɗanda suke kamalallu, wanda suka kintsatsu, wanda suka kiyaye martabar addinin musulunci, wanda suka samu mai da ci gaba, ba wanda suka zo suka ga kame nukusani suna dunkushe shi ba, suna yi mishi abu na alawadai. Saboda haka annabi al'umma wacce yake cewa zai yi alfahari da ita ranar tashin alƙiyama ba al'umma ce wacce take khabisa ba, mai cike da datti. Al'umma ce wacce take tsaftatacciya, wanda ta ba da rayuwanta, ta yi abin da ya kamata wajen gina addinin musulunci ba wajen rusa shi ba. To idan muka duba muka haɗa wannan karatun da na baya, za mu ga cewa wancan akwai dalilai, wancan akwai wasu asbab wanda kan iya sa addinin musulunci ya yi buƙata zuwa ga mutane. Wannan kuma na biyu zai zama sharaɗi ne kenan, ko da ya ce yana da buƙata zuwa ga al'umma a lokacin wancan baya, yana da buƙata saboda kaza, saboda da'awa zuwa addinin musulunci, intishara kalmatullahi a cikin ƙasa, da kuma saboda abu na yaƙi kan iya sa aka kashe mutane. Ko da ya ce da buƙata, to yana da buƙata ne zuwa ga al'umma wacce take mai kyau, ba wacce take fasida wacce za ta rinƙa janyo abin da bai kamata ba ga addinin musulunci.
Insha Allahu wannan a daidai nan za mu tsaya a wannan karon insha Allahu, sai ku ji za ku ji mu me za mu zo muku da shi a darasin da zai zo na nan gaba. Wassalamu sallallahu ala Muhammadin wa alihi.